Ta damuwa, yaushe za a yi mukabala, yaushe ne wannan mukabalar, ya za a yi, za ma a yi, ba za a yi ba. Har waɗansu malamai ma sun fito sun ce su ba su gama hujjar da sai an yi mukabalar nan ba. Waɗansu haka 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 dai. To mai girma gwamna dai da yake aiki ne na gwamnati ya kafa kwamiti dan ya je tantance ya za a yi, ta ina za a shiga, ta me ya tsaro, me ya kaza, me to duk an yi an kare aka mika mai girma gwamna, kuma mun yi bayanin haka. To mai girma gwamna a jiya ya amince da cewa a ranar Lahadi mai zuwan nan ta 7 ga watan 3 ita ce ranar da aka ɗauka za a yi ita wannan mukabala a cikinta.
Na'am.
Kuma za a yi ta ne a fadar mai martaba sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero. Sannan a tsare-tsare yadda su malamai ne suka nemi gwamnati suka kawo mata ƙara, shi kuma Malam Abdul Jabbari shi ya nemi a yi masa adalci. To an karɓi wannan kamar yadda na faɗa. Yau ɗin nan na tafi kafa da kafa har gidan Sheikh Malam Abdul Jabbar, na kai mata takarda ta sanarwar cewa ranar Lahadi mai zuwa a rannan ne za a yi wannan muƙabala da ƙarfe 9 na safe.
Haka.
Ya karɓi takarda ya sa hannu a kai.
Na'am.
Kuma mun ƙara gaya masa cewa dukkanin wani kayan aiki, ma'ana littattafai ko waɗansu takardu da yake ganin za su taimaka masa wajen gabatarwa, yana da damar ya zo da su, ko me yawansu.
Ko kare hujjojinsa.
Yawa, ya kare hujjojinsa. Ma'ana ba shi ba kawai ca za a iya zo ya zauna gungurin malaman su zo, a'a, in kana da wani abu da kake gani za ka kare kanka da shi ko kaza ko kaza, gwamnati ba za ta tare ka ba. Mai girma gwamna ya ce a bashi dama duk littattafan da yake da su wanda za su taimake shi, ko a kurkura zai yi ya zo da su.
Haka.
In kuma takardu ne, in makwa, in kuma shi kadai ya ga dama zai zo, yana da wannan dama.
Haka.
To na mun gaya masa wannan a gwamnatance gaba da gaba, kuma ya karɓi wannan sako.
Wato gidansa kaje?
Gidansa na je, inda jami'an tsaro suke, kuma muka yi magana, aka buɗe muka shiga, na same shi a cikin gidansa. Na zauna muka gaisa gaisuwa ta mutunci, sannan ya ba na miƙa masa sako, ya karɓa, kuma akwai takarda da zai sa hannu cewa ya karɓa. Aka sa hannu, sannan muka tashi.
Abin da ban gane ba, kace jami'an tsaro, gidan akwai jami'an tsaro?
Eh, akwai jami'an tsaro tun da dama wanda gwamnati ta kai, tun da ta ce a rufe masallacinsa da makarantarsa.
To.
To ai ba za a bari ba kowa ba, saboda haka aka kai jami'an tsaro suke gadin masallaci da makaranta da kuma dan ma a kare lafiyarsa.
Haka ne.
Wato gwamnati ita abin da take yi, lokacin da aka ce wani mutum ya yi sakin baki ga manzo sallallahu alaihi wasallama a unguwar Sharifai, ai kafin ta farga mutane sun ɗau doka a hannunsu, sun tafi gidan, sun tafi sun je sun rushe gidan, sun neme shi su kashe shi. To wannan gwamnati ta lura, don haka ta guda, shi sa ta kai jami'an tsaro don ma a tsare lafiyarsa.
Ta guda. Haka.
Saboda kada 'yan gauga'u masu ɗaukar doka a hannu kawai su yi bismillah a tafi gairar daddaddaddad, a tafi a je a kama a karkashe wanda ba ruwansa a haka haka.
Ba ruwansa.
To shi sa gwamnati ta kai jami'an tsaro suke gadin lafiyarsa.
Haka ne.
Shi sa to don haka da na je na tarar da jami'an tsaro, kuma mun shiga mun gama, da muka fito muka ɗau hoto, ina miƙa mata takardar don ya zama ƙarin shaida na cewa dai na kai takarda, tare da cewa ya sa hannu dai a takarda wacce za a dawo da gwamnati.
Haka ne. Ka kai
To ga kuma hoto an ɗauke mu da ni da shi cewa na ba shi takarda. To sannan mun ya tambaya cewa akwai wani tsari da aka tsara na tambayoyin da za a yi masa ko kaza kaza, muka ce a'a.
Na'am.
Su masu korafi malaman jihar Kano sun kawo muryoyinka a abin da suke cajin ka da shi, guda 5, 7, 10 haka a cikin kaset suka kawo, kuma sun rubuto su. To waɗannan su ne abin da za a yi magana a kai, ba za a tsallake a ɗauko wani abu daga waje ba.
Haka ne.
Abin da suka yi korafin nan, ka ce kaza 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 kaza, mu a wajen mu batanci ne ga manzo kaza kaza kaza, kuma dai yadda tambayar ta zo, amma dai abin da suka yi korafi a kai to a kansu za a yi, ba za kuma a ɗauko wani labari wanda ba su kawo ba, ko da ka taɓa faɗa a baya, in dai tunda baya cikin wannan ba za a kawo shi ba. To akan haka su ma malaman a ɓangaren su mun gaya musu haka.
Haka ne. To ai shi na ji ana cewa yana cewa malaman da suka yi korafi ba zai yi muƙabala da yaransu ba, da su manyan zai yi.
Ya yi wannan magana?
A wannan abin bai zo mana ga gwamnati ba, kuma da na je muka je wajensa a matsayina na kwamishina, bai ambaci komai ba, cewa i Allah ya kai mu, kuma a shirye ike zai zo, amma bai yi mana maganar akwai wanda zai ba zai zaɓa i zaɓa i zaɓa. Ni a sanin mu wanda ba a bisa ka'ida, kai da yake tsohon ɗan bal ne, ka san inda tim kaza da tim kaza za su buga. To ɗaya tim ɗin ba zai ce sai da wane da wane da wane da wane za a buga ba. A kawo ko rafta ne, in ka cinye ka cinye tim ɗin duka. Yanzu Kano Pillars ko Nigeria Green Eagle ko Red Eagle suka je za su buga da China ko da ko mata muka kai aka cinye su, ai Nigeria aka cinye.
Gaskiya ne.
Yawa. To don haka mu ba mu kalli wannan ba, kuma bai ce ba. Watakila mutane ne ka san yan gaje gani. Amma ni da naje ya karɓe ni da mutunci, ya saurare mu a matsayin mu gwamna, kuma ya ce a kai da mai girma gwamna. Shikenan.
To bayan nan, daga nan sai ka tafi ina kuma?
To daga nan da muka fito, mun a cikin maganganun da mai girma gwamna ya ce a gayyato mai alfarma sarkin musulmi, sannan ya ce a gayyato sakatare general na Supreme Council for Islamic Affairs, wato majalisar koli ta addinin musulunci ta ƙasa.
Jama'atul Nasril Islam.
Da kuma jama'atul tambaya. Su sun yadda suka tsara tambayar, tunda ita gwamnati ba ita ce ta za ta tsara tambaya ba, a su ne suka tsaro tambayoyinsu. Su dai abin da aka ba su dama, wannan abin da kuka yi korafi a kansa, to gashi ya ce yana buƙatar ku zauna. To sun tafi yanzu, sun je sun shirya za su zo su ba mu ne za mu gaya masa ya ba, amma dai na san a dukkanin tattaunawa, tunda tun kana dan makaranta kuna debate a turanci da wannan gida da wannan gida, ai minti na ake bayarwa, wani itashi iyi, wani itashi iyi, in an gama kuma a ce wani ya cinye wani.
To da yake shi kadai ne, to mutane nawa su malamai aka ba su izini su, ko gabaki ɗayan malaman ne za su zo?
A an kayyade malaman da za su zo wurin ji da kuma waɗanda za su yi magana. An gaya musu adadin malaman da wato za su zaɓo mutum biyu ne, uku ne, waɗanda su ne za su yi magana. Za su kawo ranar Laraba mai zuwa. Amma waɗanda za su zo gurin kuma su zauna, ba wanda fa ike da ikon ya ce tut a wurin, mutukar baya cikin waɗanda za su yi magana. Ko da an yi kuskure, wani malami ba zai ce a'a a tsaya ba, a'a, ba ka da wannan dama. Ba wanda yake da iko. Da zarar mai martaba sun zauna, mai martaba sarkin Kano da mai martaba sarakuna sun zazzauna, malamai an zazzauna, su waɗannan alƙalai su suke da ikon jan ragamar taron cewa to bismillah, wane yi magana, dama an ba da sunansa, Shak Gali Sadiq yi magana. Saboda haka shikenan sai ka fara magana raddadadadadada, in ka zo wani guri sai a ce ya kake dariya?
Ai ba shakka ba ne.
A to sai kuma a ce to kai kuma to ka ji tambayarsa, to sai kuma a bashi dama in yana da littafi ya ɗauko, in faɗa zai ya ɗauko littafin ya ɗauko ya ce wuri kaza, layi kaza, shafi kaza. Wannan kuma a tsarin su ne. Amma mu a gwamnatance, gwamnati tana son taiwa dukkanin ɓangarorin guda biyu adalci. Shine abin da mai girma gwamna ya ɗauka.
To bisa ga tsari, su ɓangaren malamai mutum nawa, kamar yadda nake neman na sani? Shi dai shi guda ɗaya ne. Mutum biyar ne za su zo, ko mutum biyu ne, ko mutum ɗaya ne zai yi magana, wanda in an zo an fara wannan mukabala, su biyar ɗin nan ko mutum biyu ko mutum uku su za su yi magana? Mutum nawa aka tsara?
A'a, su ne za su ba da mutum nawa suka ɗauka.
To.
Amma malaman da za su zo gurin, wanda za su zo kallo, da kuma waɗanda ragowar malaman da aka gayyato, wannan za mu zo duk mu zo mu zazzauna. Kai kana wakiltar rediyon nan, kaga ya kamata ka samu guri ka zauna a waje ɗaya, kana gaya wa duniya cewa ga abin da ake ciki, dan wannan taron bai kamata ka tura na ƙasa ba. Kai kamata ka zuwa da kanka a matsayinka na manajan director. To irin ka da irina, ina kwamishina da wani kwamishinan da kwamishinan kuma na yaɗa labarai da na waye, duk za mu zo mu zazzauna. Su ma malaman za a ba su kujera, adadin mutum 10 ne, mutum 5 ne za su zo su zauna. Ba a son ne a yi babban taro a cika guri, saboda ga manyan mutane, ga mai martaba sarki, ga mai alfarma sarkin musulmi, ga waɗannan gindima gindiman shehunnai da aka kawo daga bangarori daban-daban.
To shi Malam Abdul Jabbar ko Sheikh Abdul Jabbar, shi ma za a ba shi dama ya fito da mutanensa?
A ai ba wanda zai ansa mata tambaya, shi ne mai ansa tambaya ai.
Wai ko 'yan kallo nasa na ɓangaren?
A to ai abinda dai aka ce, kai ake tuhuma da cewa kayi ba daidai ba a bakin malamai, ba a bakin gwamnati ba.
Haka ne.
Mu a wajen gwamnati, Su suka kawo, suka ce abin nan da ya faɗa ba daidai ba ne, ya yi ci zarafi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, zai kawo ta da hankali. Aka ce a'a, a tsaya, ya daina karatu, ya daina kafin a gama bincike. Ana cikin haka, kafin a gama binciken a gano haka ne ko ba haka ba ne, jami'an tsaro sai ya ce yana roƙon mai girma gwamna ya masa adalci. Adalcin nan shine a kirawo malamai su zauna. To kaga shi ya nema, kuma shi kadai shine wanda zai ansa waɗannan tambayoyi saboda bakinsa ne. Wani ba zai ari bakinsa ya ci masa albasa ba. Don haka shi kadai zai ansa tambaya gwargwadon yadda hali kuma ya hakan ya taho. Su kansu malaman su ne muke jira, mutum uku za su bayar, mutum ɗaya za su bayar, mutum biyar za su bayar, amma dai an gaya musu ba da yawa ake buƙata ba. Su kansu wanda za su zo wurin ba duk malaman Kano ne za su zo wurin ba, yan tsiraru aka ɗiba daga ɓangarori daban-daban, daga Tijjaniya da Kadiriya da Izala da na jami'a, su ne za su zo gurin, su ma yan kaɗan kaɗan, a samu guri a zauna dan kuma yan jaridu a baku dama, dan yan jaridun nan kun wajen 40, kowa ya zo da kamararsa da waye, za ku cika guri. To ba a nemi guri da yawa ba, a nemi a zo da yawa ba.
Haka. To su yanzu zaka iya gaya mana sunayen malaman da aka yarda su zo wajen?
A'a, ai ba su bayar da, ba su ba mu wato adadin list ɗin malaman ba. Idan sun ba mu ne za mu sanar.
Haka ne. To amma dai gida gida ɗin nan ne?
Eh, gida gidan nan ne.
To
mu yadda suka kawo mana korafi, sun ce da Tijjaniya da Kadiriya da Izala da jami'an jami'a su ne suka dunkule suka kawo korafi. To waɗannan su aka aikawa, aka ce to su zaɓo mutane, amma ba mu muka zaɓa musu ba. Yanzu ranar Laraba za su kawo mutanen da za su yi muƙabalan nan da kuma mutanen da za su zo kallo.
Haka ne. To kuma ka ce wurin ba sai an je an yan kallo daga waje ba?
A an ma sa jami'an tsaro daga za su tsatsare hanya daga ƙofar gidan sarki ta inda ba za a yi ba, kuma za su dinga yawo a gari don kada a kawo fitina. Ana dai son a yi a zauna lafiya. An ce kowa, shi yasa gwamnati ta ce za ta sa ku masu rediyo ku ta yayatawa, duk gidan rediyon da ka buɗa kawai sai ka ji ana yi. Yawwa, da ka ga ba sai ka zo ba, kana tafiya ma kana ji, kana ofis, kana gida, kana kasuwa, kana ko ina, kowa zai ji me ake yi. Masu talabijin kuma za su gani. Haka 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 aka tsara, kuma an shirya za a yi daga ƙarfe 9 na safe ne zuwa ƙarfe 1 na rana. In an kammala, in ba kammala ba a yi sallah a dawo, amma ba za a wuce 4 la'asar ba. Ko menene an ci an cinye an tashi. Akan haka aka tsaya, rana ɗaya, zaɓe guda, rana guda, falle ɗaya.
To akwai wani abu da aka tsara don mutane suna ta farfada. Idan aka kama mutum cewa ko kuma aka ce wane bai daidai ba, ya zama na an ta'allaka cewa abin nan da aka yi ba daidai ba ne, sai me kuma za a yi?
A'a, kaka ja ne ka kai ni inda Allah bai kai ni ba. Wato ai mace ce ga ta tana da naƙuda a asibiti, ba kuma sai ka zo ka tambaye ni yanzu wani suna za a sa ba. Ai sai a jira ta haihu mu ga namiji ne sai mu sa masa Gali Sadiq. In mace ce sai waccan yarinyar mai ɗaukar hoto mai mana haɗa su sai mu ce ita ce wance Zuwaira.
An sa mata Zuwaira.
Yawa, amma yanzu tana naƙuda an tana asibitin Nasarawa, sai kawai inda an ce to in ta haihu ya za a sa? Ai a jira. Wato in aka yi aka ƙare, wato za a ji kuma wani mataki za a ɗauka. Mu dai abin da gwamnati muke fata ba kokawa ce ta an kada wani ko an kada wani ba, saboda al'umman mu ce. Abin da ba zai taso da fitina ba kuma nan gaba a kashe hanyar da wani zai kuma yin irin wannan, shine abin da gwamnati take nema. Amma na san a matsayina na kwamishina ba zan iya zartar da abubuwan da ba a sani ba. Wannan abun babba ne, sai mai girma gwamna. Amma dai in Allah yadda wannan abun zai haifar da alheri bayan an gama shi.
To masu mu, kuna ta jin wannan ɗan tattaunawa da